Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji PRP ta zargi Kwankwaso da sayan fom ɗin takarar kujeru 69 a jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Shugaban masu ruwa da tsaki na shiyar arewa maso yamma na jam'iyyar PRP, Abdulkadir Musa Kuza, ya zargi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, da sayan fom ɗin takara na kujeru 69 a jihar Kano a sirrance domin zaɓen 2027. Da yake yi wa manema labarai jawabi a ranar Lahadi a Kano, Guza ya ce matakin na barazana ga dimokuraɗiyya a Najeriya. Ya ce akwai yiwuwar haifar da rikice-rikice a lokacin zaɓe, musamman a jihar Kano. An tabbatar mana cewa an sayi fom ɗin tsayawa takara a dukkanin kujeru 69 a ƙarƙashin jam'iyyar PRP daga hannun mutum guda wadda ma ba memba ba ne a jam'iyyar mu. Hakan kuma mun tabbatar da cewa irin waɗannan abu ya faru ne a wasu jam'iyyun siyasa. Wannan lamarin abun ki ne kuma ba za mu lamunci hakan ba a jam'iyyar da aka kafa bisa adalci, gaskiya da bin tsarin dimokuraɗiyya. Guza ya ce jam'iyyar ta damu matuƙa da rahotanni da ke danganta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan lamarin. Muna mamakin dalilin da ya sa Sanata Kwankwaso yake son mallakar tiketin takarar jam'iyyun siyasa da dama ƙarƙashin ikonsa, in ji shi. Ya kara da cewa idan aka ƙyale irin waɗannan abu ya ci gaba, zai zama wata hanya ta yaudara da kuma tauye hakkin membobin jam'iyyun da suke son saya takara ƙarƙashin jam'iyyarsu. Wannan ba komai ba ne illa fashin siyasa kuma yana barazana ga dimokuraɗiyyar cikin gida ta jam'iyyu, kuma akwai yiwuwar zai haifar da ruɗani, takaddama da rikice-rikicen a harkokin zaɓe, in ji Guza. Ya yi kira ga Sanata Kwankwaso da ya daina tsoma baki a harkokin sauran jam'iyyun siyasa. A bar PRP daga abin da muke kallon wani yunkuri ne na ganganci domin tsoma baki a harkokin cikin gida, in ji shi. Guza ya yi barazanar cewa idan aka ci gaba da yin katsalandan, membobin jam'iyyar za su shiga shari'a domin kare mutuncin 'yancin jam'iyyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.